Edita: In kun tuna, mun gamu da Malam Ayi da Malam Bari cikin jirgi bara suna hira. Har na yi ƙoƙari na rubuta irin abin da suka yi magana a kai. Bana kuwa sai na gamu da Malam Sabo da Malam Tsoho a tashar Kano za su Kaduna. Allah ya sa ni kuma ran nan zan tashi zuwa Bauchi. Har ma aka yi sa'a ɗakinmu ɗaya. Irin abubuwan da suka faɗa suna da yawa, amma zan faɗi daidai iyakar ji na. Bismillah. Malam Sabo ya ce, kada ka ce haka malam, yaushe ka ji mun taɓa cewa ba mu son abubuwan addini kamar su kulle? Malam Tsoho ya ce, in ce ko kuna yawan cewa wai sarakuna sun hana ku ci gaba, gama na ji wani irin ku ya taɓa cewa wai bai ga amfanin hakimai ba. Malam Sabo ya ce, ni duk irin ra'ayin mutane bai dame ni ba, babban abin da muke nema shine mu yaran yanzu mu san abin da ake nufi da taimakon juna, har mu sami manyan jam'iyyoyin da za su buɗe wuraren ƙaruwa da ilimi na manya da yara, su kafa irin makarantun da suka kamata na koyon Arabiyya, ba irin waɗanda muke da su yanzu ba, don yara su gane makaranta wurin farin ciki ne, ba wurin duka ba kai ba gindi ba, ba wurin kurari da hargagi ba, ba wurin zama a rubuɗi ana ta harɗe ba ne. Su jam'iyyoyin nan su yi ƙwazo har su tara kuɗin aikawa da masu basira ko'ina a duniya don ƙaro ilimi, su buɗe idon 'yan kasuwarmu don su gama kai su yi kamfani irin nasu, su kafa jaridu irin nasu, kai duk abin da ka san zai ɗaukaka su a zama irin na yau. Malam Tsoho ya ce, ahab, surutun wofi da banza, ku dai wannan karatu bai ƙare ku da komai ba, Bature ya ci ku, sa'an nan ku ce wai kuna da wata dabara? Malam Sabo ya ce, to, kai naka karatun da me ya ƙare ka? Malam Tsoho ya ce, ni? Ni ko? To ya ƙare ni da tsoron Allah. Malam Sabo ya ce, wane ne shaidar kan mu ba ma tsoron Allah? Malam Tsoho ya ce, kada ka taɗa ƙafata, yaushe na ce maka baka tsoron Allah? Ni fa don haka ba na son musu da ku. Can sai na kasa daurewa, sai na yi dariya don in shiga zancen. Malam, don Allah sa mana baki. Na ce, yo ni me zan ce? Ai ƙaruwa nake yi game da maganar wannan malamin da ta shige ni. Malam Tsoho ya ce, wato kai ma ɗan makarantar ne? To, kai Malam Sabo ka samu ɗan uwa. Na ce, a'a, ai duk mu ƴan uwan juna ne. Ni abin da ya bani sha'awa shine maganar haɗa kai da Malam Sabo ya yi. A yau kam ba abin da ya sha mana kai kamar sa. An rasa yadda za a yi mutanenmu su miƙe, su mance da kansu, su dubi abin da duniya ke ciki, su yaye tsoro, su shura tsofaffin al'adu munana, su rabu da jin maganar mutane, su rabu da hauka da girman kai da alfahari, da tunawa da abin da ya shuɗe, su shirya kansu da kansu don su bar kyakkyawan suna. Duk abin da ya gagara, ba ma komai a yanzu fa sai shashanci, sai hauka da barci, sai ƙarya da ci da ceto ko da addini, sai lalaci da mummunan zalunci, sai neman gindin zama. Malam Sabo ya ce, kai malam, na gode maka, ai tun daga tashar Kano muke maganan nan, tun jirgi bai yi ko kusan tashi ba, ni ma dai har na yi sauri na katse shi na ce, kada ka ce na tari numfashinka, bari mu tambayi Malam Tsoho abin da yake so a yi a ƙasar nan. Malam Sabo ya ce, haka ne kuwa, to malam mun sa kunne. Malam Tsoho ya ce, ko na faɗa ba za ku yarda ba. Dukkanmu muka ce, yo faɗi mana, mu ka yarda da namu zancen ne? Malam Tsoho ya gyara naɗi, ya tsatar da yawu, ya ce, mu yanzu abin da muke so shine a bi Allah, a bi Annabi, a bi sarakuna da iyaye, a riƙa yin sadaka, a hana mata fita, a gyara hanyar hajji, a tilasta mutane su yi noma, A ƙara tsawon katanga, a hana sa dankwara da takalmin roba. Duk manyan biranen nan a sake gina su, a ƙara samun masu wa'azi ko'ina. Kai, ga su nan dai. Malam Sabo ya ce, af, wato yanzu ba a bin Allah da sarakuna da iyaye ne? Na ce a'a, ba haka za ka ce ba. Malam Sabo, cewa za ka yi da babu lalatattu ne, babu ɓarayi da ashararai ne, babu matsafa ne da 'yan tawaye? Malam Tsoho ya ce yanzu dai na ga ba zan iya magana da ku ba, amma zan gaya muku abu guda, shine duk irin abubuwan da kuke faɗa ba ku yi ko ɗaya ba, sai surutu kamar cakwaikwaiwa. In ku kun cika mutane, mu tsofaffi muna so mu ga duk kun fara aikata abin da kuke faɗa. In ba haka ba kun zama tsuntsuwan nan mai surutu ba aiki. Malam Sabo ya ce lallai kam a nan ka kayar da mu rasha-rasha. Ko me kace malam? Na ce i, ai ni ba abin da zan ce, mun kusa zuwa tasha ma.